Kasance da littafin Kurkukun Kaddara na Boss Bature a YouTube channel namu na Elite Visuals tare da ni Hadiza Abdullahi Izge. A satin da ya gabata a shirinmu mun kwana a inda Taci yake ma Benazir, wato amaryarsa, nasiha, yayin da ita ko take shaida mishi da cewa kabarinsu ba ɗaya ba, aljanna ta mai rabo ce. Ku biyo mu don jin yadda wannan satin zai kasance. Bawan Allah Taj da yake yana son ta, haka ya ci gaba da zaman haƙuri da ita. Kullum shi ne zirya zuwa restaurant cin abinci. Daga bisani ne da abin ya dame shi, ya samu Uzair ya kwashe komai game da zaman shi da Benazir ya sanar da shi. Ba ƙaramin tausayin shi ya ji ba. A ƙarshe ya ce mashi ya daina zuwa restaurant cin abinci, ya dinga zuwa gidan shi suna ci. Idan ma bai iya zuwa kullum, zai dinga kawo mishi. Tun daga ranar duk in Anila za ta yi girki har da Taj take haɗawa. Daga baya kuma Anila ta fara zuwa aiki. Hakan ya sa suka nemi 'yar aikin da za ta dinga yi musu aikin cikin gida, kada abun ya yi mata yawa. Ko da Uzair ya sanar ma mahaifiyar shi Hajiya Adama game da neman masu aiki da za su dinga yi musu aiki a gidan shi da na Tajuddin. Cikin sa'a Hajiya Adama ta yi ma mai aikinta Esther magana akan ta nemo musu masu aiki mutum biyu. Ba tare da ɓata lokaci ba, Esther ta samo musu ƙannenta da ke cikin buƙatar aikin yi. Dama su uku ne kuma marayu, suna a cikin buƙatar abin da za su tallafa wa rayuwarsu da shi. Sai ga shi Allah ya kawo musu aikin yi. Sunan ƙannen nata Ana da Janet. Ana ita ce take aiki a gidan Uzair, Janet kuma a gidan Tajuddin. Rayuwar Janet a gidan Tajuddin ta aikatu kamar jaka a wurin Benazir. Gashi abu kaɗan sai ta rufe ta da bugu saboda tsabar zalunci. Haka ta jure zama da ita, ko don saboda albashin da take samu mai tsoka a wurin Taj. Yana ji da ita, mutum ne mai kirkin gaske. Tun bayan aurensu da sati 2, daidai da rana ɗaya Taj bai taɓa jin daɗin zama da Benazir ba. Saboda baƙin halinta, mahaifinta kanshi kuka yake da ita. Duk cikin 'ya'yan shi babu mai irin halinta, ga shegen yawon tsiya. Da auren shi haka take fita night club ita, kuma ba yadda zai yi da ita, kusan kullum sai sun yi sa'insa da ita. Hatta cikin shi da ta ɗauka ba irin magani da bata sha ba don ta zubar da shi, amma abun ya faskara. Allah ya riga da ya ƙaddara zuwan shi duniya. Ita fa duk duniya ba wanda ya isa ya yi mata faɗa ta ji. Wata irin bauɗaɗɗiyar mace ce mai wuyar sha'ani. Hatta Anila ta sha yi mata nasiha akan ta gyara rayuwarta. A ƙarshe ma sai ta yaƙice Anila daga rayuwarta, ta ɗauki gaba da ita, ko magana ba ta haɗa su. Lokacin da cikinta ya soma girma, kamar ta yi hauka saboda ba ta son ganin shi a jikinta, kamar ta sanya hannu ta danne shi ya baje, haka take ji. Taj ya sha kama ta tana ƙoƙarin shan magani don ta zubar da shi, wanda hakan ya yi silar da har suka yi faɗa da ita kaca-kaca, kuma ta ce mashi ko ta haihu kada ya yi tunanin za ta shayar mashi da abun da ke cikinta. Ashe dama jira take ta haihu ta bar gidan. Shine ta tafi ta bar mashi jaririya cikin kwamin wanka. Dama kuma tun kafin tafiyarta ta kori mai aikin gidansu Janet ba tare da sanin shi ba. Ci gaban labari. Bayan sun samu nutsuwa, Anila ta ba su shawara su tafi asibiti don ta duba lafiyar bebin. Ta kuma yi mata allurar rigakafin da ake yi wa kowane yaro da zarar an haife shi domin ba shi kariya. A tare suka tafi asibiti wanda ya kasance mallakin Anila ne. Karamin private hospital, a can aka duba lafiyar bebi. Tana da ƙoshin lafiya. Bayan dawowarsu gida, Anila ta so ta shayar da bebin, amma ta ce ya Hana saboda gudun kada ya haramta wa 'yar shi auren ɗansu, wanda burinsu ne shi da Uzair su haɗa 'ya'yansu aure, duk da ita Anila har yanzu shiru. A ƙarshe sai dai ƙanwar mai gadin gidansa ce Inna Kulwa take shayar da ita. Dama tana cikin shayar da jikanta da mahaifiyar shi ta rasu ta bar mata. Watan shi 6 a duniya shi ma ya bi mahaifiyar shi. Baba mai gadi ne ya bashi shawara ya bata bebin ta shayar da ita. Bai yi gaddama ba, ya amince. A ranar ta zo daga ƙauyensu. Sai da Anila ta je da ita asibitin su aka duba lafiyar jikinta tukunna aka bata renon bebi. A cikin gidan ta ci ya ware mata haɗaɗɗen bedroom ɗin da za ta zauna. Ranar suna yarinya ta ci sunan Unaisa. Shi ne sunan da mahaifinta ya naɗa mata, amma yana kiranta da Angel a matsayin nickname ɗinta. Bayan kammala sallar Juma'a aka yi naɗin suna. Tun ana saura kwana 2 suna, mutanen Buzaye suka zo, daga ciki har da mahaifiyar Tajuddin Yahanasu ta tsufa tukuf tare da mahaifin shi Malam Zahiru, haɗa da kakarsu Dija suka zo, tare da wasu daga cikin dangin shi. A daren ranar da suka ƙaraso, kowa ya soma tunanin ina uwar yarinyar take ne. Sai a lokacin yake sanar da su game da guduwar da Benazir ta yi. Sai a lokacin yake sanar da su game da guduwar da Benazir da ta tafi ta bar shi da yarinya. Ran dangin shi ba ƙaramin ɓaci yayi ba, sun ji haushin abin da matar shi ta yi. Dama tun fil azal ba su so ya auri bare ba, sun so a ce cikin dangi ya samu mata ya aura, don ba yadda ba su yi ba, don ba yadda za su yi ne, ƙaddara ta riga fata. A ɓangaren Taj kuwa, ya so a ce Uncle Abdallah kanin mahaifin shi yana nan aka yi sunan, sai dai kash, tun da jimawa suka yi tafiya zuwa South Korea, da yake a can kasuwancin shi ya fi ƙarfi. Duk da haka sun yi waya da shi, har video call suka kira shi don ya nuna musu bebinsu. Ai kuwa sun sha ruwan mamaki ganin kyakkyawar ɗiyar Tajuddin, don ita Hajiya Adama matar Uncle ɗin cewa ta yi da zarar sun dawo Najeriya za ta ɗauke ɗiyarta saboda ta raine ta. Ko a lokacin Taj bai sanar da su game da abin da ya faru tsakanin shi da Benazir ba, don bai so ya tashi hankalinsu, ya bari ne sai sun dawo tukunna su ji komai. Alhamdulillah, an gama taron suna lafiya. ‘Yan uwa da abokan arziki sun ci sun sha sun shaida zuwan Unaisa. Sun ci sun sha sun shaida zuwan Unaisa duniya. A ranar Tajuddin kamar ya yi hauka saboda tsabar farin ciki, domin kuwa ya samu alheri sosai a wurin abokanan shi da kuma masoyan shi, don haɗa key ɗin mota ya samu, ga kuma kayayyakin da suka dinga haɗa wa 'yarsa. Manya-manyan akwatuna na kayan bebi. Shi kanshi ya samu kyautar shaddodi. A daren ranar suna tare da Uzair suka shiga ɗakin shi suka ƙirga kyautattukan da ya samu. Akalla ya samu kuɗi sama da miliyan 3. Baya ga kayayyakin da ya samu, har hawaye sai da Taj ya zubar. Dama shanun da aka yanka ranar suna bai ƙarasa biyan kuɗin shi ba. Bashinsa ya ci, har Uzair na gargaɗin shi akan kar ya ɗauki abin da ya fi ƙarfin shi, ya siya musu rago kawai ya wadatar, amma ya ce ina, ‘yar shi ta fi ƙarfin rago sai dai sa. Sai gashi Allah ya rufa mishi asiri. Sai da su Dija suka yi wata ɗaya cif tukunna suka shirya komawa Buzaye. Sun yi tunanin Taj zai bar musu yarinyar ne su tafi da ita can ƙauyen su Buzaye kafin ya samu matar aure. Amma ina, ko da suka zo mishi da maganar tafiya da bebin shi, sai ya juya musu ƙeya alamar ba zai bayar ba, don dole suka haƙura. Dama Dijan ce ta matsu su tafi da ita, amma mahaifiyar shi Yohanasu sam bata ayyana hakan a ranta ba, musamman da ta ga yadda Inna Kulwa, ƙanwar Baba mai gadi, take kula da ita, sai hankalinta ya kwanta. Ba ƙaramin alheri ta ce ya yi musu ba lokacin da za su tafi. Kusan abin da ya samu ya kasa uku, ya ba su kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma ya ba Uzair amininsa, amma ya ƙi karɓa. Sai ma ƙara mishi. Sun yi rabuwar arziki da iyayen shi, suna ta sanya mishi albarka, har ƙwalla sai da ya zubar bayan tafiyarsu. Allah sarki, rayuwa kenan. Ɓangaren Inna Kuluwa kuwa, Baby tana samun kyakkyawar kulawa a wurinta, duk da ba a tare suke yini ba kuma ba a tare suke kwana ba, saboda Taj da kullum yana manne da ita. Sai dai fa duk lokacin da ta fara tsala kukan yunwa, da kanshi yake ɗaukar ta ya kai ta ma Inna Kuluwa a ɗakinta. Ya ƙi yarda ya bar mata yarinyar saboda ya mutu a kan santa. Ko na second bai son rabuwa da ita, zuwa aiki ne kawai ya yi mashi cikas. Ba ƙaramin abu ke raba shi da bebin shi ba. Ko aiki ya je, yana dawowa jiki na rawa yake zuwa ɗakin Inna Kuluwa ya ɗauke ta. Idan dare ya yi kuwa, dama a tare da ita yake kwana, saman ƙirjin shi yake kwantar da ita su sha baccin su. A daren ranar wata Alhamis ne yana zaune saman sofa yana danne-danne a cikin laptop ɗin shi ya jiyo sautin dirar motoci. A lokacin Angel tana a hannun Inna Kulwa, bai kai ga zuwa ya ɗauko ta ba. Yana jira ya kammala aikinsa ne kafin ya amso ta don su kwanta. Zugudum ya yi yana jiran ganin wane ne ya kawo mashi ziyara a irin wannan lokaci kusan ƙarfe 9 na dare. Madalla, a nan za mu dasa aya a littafinmu na yau. Shin wane ne ya kawo wa Taj ziyarar bazata da misalin ƙarfe 9 na dare? Anya alkhairi ne wannan ziyara? Ku biyo mu a shirinmu na gaba don ku ji ci gaban karatun littafinmu na Kurkukun Ƙaddara a YouTube channel namu na Elite Visuals tare da ni Hadiza Abdullahi Izge. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, kana kuma ku latsa mana like. Sai an jima.